Na ta'addanci akan Sayyidina Usaini, jikan manzon Allah. To domin amsa wannan tambaya taku ta wayar tarho na tattauna da Sheikh Ibrahim Aminu Daurawa, wani malamin da ke yin wa'azi a Kano a tarayyar Najeriya, domin jin a taƙaice yadda aka kashe Sayyidina Usainin.
To alhamdulillah, kamar yadda aka shina, wannan abu ya faru ne ranar 10 ga watan Almuharram shekara ta 61 bayan hijira, wanda ya daidai 10 ga watan Oktoba shekara ta 680 miladiya a Karbala, wanda Karbala kuma tana cikin ƙasar Iraki.
Menene dalilin da ya janyo har aka aikata kisa a kan shi?
To na farko dai rigingimu ne na siyasa. Shi Sayyidina Husaini jikan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, dan gidan Fatima da Aliyu, kuma shine na biyu a cikin 'ya'yan Fatima da Aliyu bayan Hassan. To bayan an yi wa shi Yazidu mubaya'a, shi Husaini yana cikin waɗanda ba su gamsu da Yazidu ya zama shugaban musulmi ba. Amma kuma bai tada wata kora ba, bai yi wata magana ba, bai kuma ɗau wani mataki ko wani iri ba. Za ka yi koma Madina ya zamansa. To da abubuwa suka yi zafi, mutane suka dinga aika masa wasiƙu akan cewa ba su gamsu da yadda ake tafi da mulki ba, musamman a yankin su na Iraki, suna so ya taso ya zo domin ya taimaka musu su fita daga wannan kangi ta hanyar su naɗa shi a matsayin shugaba. Da farko ya ki yadda, amma wasiƙu suka yi ta zuwa ta fuskoki daban-daban har ya gamsu, ya tura ɗan uwansa ko ɗan ɗan uwansa ya je ya bincika masa Aƙilu, ya nuna masa cewa lalle akwai bayani da ke nuna cewa waɗannan mutane da gaske suke, za su taimaka masa, kuma suna cikin halin kakanikayi, suna buƙatan ya zo domin su masa mubaya a matsayinsa na shugaba. Duk waɗannan abubuwa da suka faru, su ba su fahimci cewa akwai rigingimu na siyasa mai ƙarfi wanda za a iya amfani da makamai ba. Da aka yi rubuta wa Hussein wasiƙa cewa ya gamsu cewa waɗannan mutane da suke ta aiko mata wasiƙa dodo dodo suke so ya taso daga inda yake ya taho nan ya zo su masa mubaya'a ya shugabance su, da gaske suke, kuma ya ga suna da mutane da yawa, in ma wata rigima ta taso a shirye suke na su bashi kariya, ko da a ce hakan zai iya salwantar da rayuwarsu. Da haka ya gamsu, ya ɗebo iyalansa gaba ɗaya ya taho. To daga baya shi wakilin nasa a can sai ya fahimci abin akwai yaudara, waɗanda suka nemi ya taho ɗin ba da gaske suke ba.
Wato shigo-shigo ba zurfi aka yi mai kenan.
Shigo-shigo ba zurfi ne, ba su da ƙarfin da za su iya tare masa rigima in ta taso, ba kuma za su iya taimaka masa in yaƙi ya tashi ba. Ya aika ma wasiƙa ta biyu, wasiƙa ta biyun ko bata ishe shi, bata iso zuwa gare shi ba, ko bata kai gare shi ba, har ya riga ya shigo gurin. Sai da ya shigo kuma sai su nan kuma suka samu labari cewa ai ga Hussein ya taso a matsayin kamar yana son ya tada kayan baya. Saboda haka suka fitar da sojojinsu domin su je su tare shi.
Susuwa?
Su kamar gwamnatin Yazidi kenan, wanda gwamnansa a wannan guri wanda yake a Kufa din shine ya jagoranci waɗannan waɗanda suka fito. To tattaunawa ta kai dai har shi Hussein ya nemi a yi masa ɗayan huɗu. Na farko ya ce a ba shi dama ya tafi can Siriya ko kuma mu ce wato Sham, inda shugaba kamar nan ce fadar shi Yazidu, shugaban ƙasa na musulmi na lokacin, ya tafi ya same su tattauna shi da shi. Suka ce ba su yarda da wannan ba. Na biyu ya ce su ba shi dama ya koma inda ya fito, ma'ana ya koma Maka ko ya koma Madina tare da iyalansa. Wannan ma suka ce ba su yarda ba. Ce to su ba shi dama ta uku, ya tafi can wani ƙasa ya je ya kama wa'azi da karantarwa, ya fita daga cikin harkar mulki da harkar wannan siyasa wanda ga abin da ta zama. Nan ma suka ce ba su yarda ba. Ce to me suke so? Suka ce sai dai ya yi suranda, ya miƙa wuya a matsayin an ci shi da yaƙi da shi da mutanensa. To nan ne shi kuma ya nuna gaskiya ba zai kaskanta kansa ba, ba kuma zai aminta ba. To daga nan ne shine harkar yaƙi ta barke a tsakani, wanda shi ba da mutane da yawa, kuma waɗancan mutane da suka masa alkawari duk sun gudu. Wasu ma daga cikin waɗanda suka zo su yaƙe shi suna cikin waɗanda suka dinga tura masa wakilai, wasu ma ya gane fuskokinsu cewa ba ku kuka gayyato ni ba, ba ku kuka rubuta min wasiƙa ba, ba ku kuka ce in taso za ku tallafa min, za ku taimake ni, za ku bani goyon baya ba. Ya gaggane fuskan wasu.
Amma akwai munafunci dai a ciki.
Yau akwai munafunci a ciki sosai. Daga nan ne suka juya masa baya har ta kai ga wato abin da ya faru na ta'addanci na zubar da jini.
Munin abin da aka yi a tarihi bayan, wato daga shi ba ƙarin wani abu mai muni da ya kai shi a tarihi ba. Ya da aka kashe iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa, da mafi yawa sojojinsa duk jinin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To a nan ne aka yi wannan kisa mai yawa, aka kashe shi, aka kashe kuma da yawa daga cikin jikokin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen wannan guri. Bayan aka an gama yaƙin, sai akwai Ali bin Hussein ɗan sarki, lokacin yana ɗan ƙarami. Sai kuma ya ga mutanen gari sun fito, sun samu labari cewa ai an kashe Husaini da mutanensa, gashi matan an kama matansa da ƙananan yara a matsayin fursunonin yaƙi, za a tafi da su zuwa Sham. Sai ya ce cewa to ba kuna mana kuka ba, ku kuka gayyato mu ba, kuma kuka je kuka ɓuya a gidajen kuka bari sai da aka kashe mu, sannan kuma kuka fito kuna dukan kanku kuna kuka, me amfanin wannan kukan naku?
Ainihin masu kukan suna dukan kansu. Wannan ana dangata suke nan da 'yan Shi'a kamar irin abin da suke na nuna juyayi?
Eh, to wannan ga farko shi dama akwai ita Shi'a kashi biyu ce. Akwai Shi'a ta soyayya da ƙauna, kana son mutum sai a kira ka shi'ansa, kamar mai goyon bayansa kenan. Akwai kuma Shi'a ta aƙida da ibada da wasu kuma ayyukan ibada. To ita wannan bayan kashe Husaini ta fara. Waccan ita Shi'a ta goyon bayan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam da son iyalansa da fifita su akan kowane gida, dama akwai ta wannan a lokacin cewa waɗannan ko kuma wannan halitta ce ta mutum, ɗabi'a ce, inda akwai mutane biyu ko uku sai ka ji ka fi son wani.
Wato ainihin irin a koke-koke nan da ake ana duka kai na 'yan Shi'ar yana da alaƙa da kisan na shi Sayyidina Hussaini.
Sai dama an ka kula ai a ranar 10 ga watan Almuharram, ranar Ashura, a ranar abin ya faru. To kaga kenan kuma a ranar ne su Shi'a suka ƙirƙiro cewa duk rana a dinga sa baƙaƙen kaya, kuma a dinga nuna jimami, ana zaman makoki na wannan abu da ya faru. A komai da shi daga baya ne shi kuma za ka ga har wasu kan yi amfani da karafuna, wasu yi amfani da wuƙaƙe suna yankan jikinsu, wasu kaga sun zuba garwashin wuta suna taka suna bi ta, wasu kaga suna marin kansu, wasu kaga sun sa lauje haka mai kamar wuka suna fakawa a bayansu haka, jini yana zuba yana kwarara. Wanda da yawa ma daga cikin Shi'an sun yi fatawa cewa wannan abun ba addini ba ne ba.
Sheikh Ibrahim Aminu Daurawa kenan, wani malamin da ke yin wa'azi a birnin Kano na tarayyar Najeriya. Sai kuma tambayar mu ta gaba wacce muka samu daga masu sauraro da dama waɗanda ke son a ba su tarihin maita. Shin wai kuma ya maye yake kama?